Matar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Asiya El-Rufa'i, ta yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar an baiwa mijinta haƙƙoƙinsa na kundin tsarin mulki yayin da ake ci gaba da shari'arsa. Asiya tare da abokiyar zamanta Aishatu sun yi wannan kira ne bayan da hukumar ICPC ta tabbatar da kama likitan El-Rufa'i, Farfesa Bello Abubakar. Ta ce ba sa neman shugaban ƙasa ya dakatar da shari'ar, sai dai suna roƙon a baiwa El-Rufa'i damar samun kulawar likita, ganawa da iyalansa da lauyoyinsa, tare da bashi beli cikin sharuɗan da zai iya cikawa. Ta kuma tuna irin rawar da ita da mijinta suka taka wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu a shekarar 2023. Tana mai cewa, "Mun tsaya a bayanka, shin wannan ne sakayyar da iyalinmu suka cancanta?" A cewar Asiya El-Rufa'i. Gwamnatin jihar Neja ta sanya dokar hana fita a wasu yankunan ƙaramar hukumar Rafi bayan wani sabon rikicin ƙabilanci da ya yi sanadin mutuwar kimanin mutum 80 tare da lalata dukiyoyi. Gwamna Umaru Bago ya sanar da matakin ne yayin ziyarar da ya kai yankin Tashar Bako, inda rikicin ya ɓarke tsakanin al'ummar Kamuku da Fulani. Ta bakin mataimakin gwamnan jihar, Yakubu Garba, Gwamna Bago ya umarci jami'an tsaro da su ƙara tura jami'ai da kayan aiki domin tabbatar da zaman lafiya da kuma hana rikicin ƙara yaɗuwa. A cewar gwamnatin jihar, rikicin ya samo asali ne sakamakon takaddama kan mallakar gonakin noma. Jagoran ƙungiyar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana takaicinsa kan kalaman Sanata Ali Modu Sheriff da ya yi a wata hira da gidan talabijin na Channels Television. Kwankwaso ya ce ba daidai ba ne a ce Peter Obi ba shi da cikakken goyon baya a arewacin Najeriya, yana mai tunatar da cewa Obi ya samu kusan ƙuri'u miliyan 2.8 a yankin Arewa a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Ya ce haɗuwar Peter Obi da wani fitaccen ɗan siyasa daga Arewa a tikitin haɗin gwiwar OK ta ƙara ƙarfafa damar tikitin a siyasar Arewacin Najeriya. Ya kuma yi watsi da iƙirarin cewa al'ummar Kano ba za su zaɓi Peter Obi ba, yana mai cewa al'ummar Kano ba masu wariya ba ne kuma suna marawa duk ɗan takarar da Kwankwasiyya ta goyi baya. A ƙarshe ya shawarci Sanata Ali Modu Sheriff da ya fi mayar da hankali kan matsalolin tsaro da na jin ƙai da ke addabar jiharsa, yana mai cewa tikitin OK shi ne mafi kyawun damar da Najeriya ke da ita na dawo da haɗin kai da ci gaba. Kotun tafi da gidanka ta hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano, REMASAB, ta hukunta gidajen mai na AA Rano, MRS da Total Energies bisa karya dokokin tsaftar muhalli a jihar. Hukumar ta sake jaddada aniyarta na tsaftace birnin Kano tare da ci gaba da sanya ido da kuma ɗaukar matakan doka kan masu karya dokokin tsaftar muhalli. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar, Abubakar Ahmad, ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa kotun ta gudanar da ziyarar aikin sa ido a yankunan titin Civic Center da titin zuwa Gwarzo, inda aka kama masu karya dokokin tsaftar muhalli tare da ɗaukar matakan da suka dace a kansu. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Hasina Adam Shalele, Kano Live 24.